Allah yana so ya gaya mana a inda za mu tashi a suratul Isra'i. Allah yana so ya gaya mana tasbihi ɗin nan, idan baki yi tasbihi ma Allah ba, halittun Allah suna ma Allah tasbihi. Mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda kike a duniya in kika ce Allahumma salli ala Muhammadu wa salli, akwai mala'iku wanda suna nan a aje, daga kin yi kawai sai manzon Allah sai ya amsa miki, sai ya amsa miki sallama. Duk inda kike a duniya, ba wai sai kin je Makka ba, ba sai kin je Madina ba, a kina Najeriya, kina Kamaru, ko kina Chadi, ko kina Benin Republic, ko kina Togo, ko kina Senegal, ko kina Mali, ko kina China, ko kina America, ko kina Asia, kai duk inda kike a duniya, ko a cikin ɗaki kike ko a gini on the ground, in kika yi Allahumma salli ala Muhammadu wa salli, kina yi sai a mayar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai ya mayar miki da sallama, sai a baki lada maɗuɗu. Saboda kin yi ma annabi ƙarshen zamani wanda Allah yana son shi daga cikin annabawa, yana ƙaunan shi, yana son shi, ɗan lele ne daga cikin lelen annabawa, shi ne zai ba da ceto al'ummarsa ne, kuma su ne na ƙarshe, kuma su ne na farkon shiga aljanna. Me yafi wannan daɗi? Saura duk suna tsaye, sai al'ummar manzon Allah sun gama ɗoruwa a aljanna. Wannan ta je ta zaɓi gadonta, ta yi sufa, ta kwanta. Wannan kin je kin shiga gidanki, kin ga fentin gidan fa da gold aka yi. Manzon Allah ya ce fentin gidan yar aljanna, a wani wanda ake kiran shi Dr. Kibani, ya yi PhD din shi a Misra, da ya zo zai yi, an bashi, wato sanda aka bashi a first class ya fito. Shi ne ya yi rubutu, a cikin rubutunsa ya ce aljannan fentin aljannan da gold ne, sa'an nan ginin aljannan ma da gold ne, amma shocking ɗin, shocking block, ba ana haɗa block sai a sa siminti a haɗa ba, ana yin shi da yakutu ne. Fulo ɗin ana yin shi da murjani ne irin na aljanna. Kun gane? Sa'an nan kamar saman rufin ana yin shi da lu'lu'i, diamond. Ai akwai bambancin gold da lu'lu'i, akwai bambanci. To shine za a miki gidanki na aljanna, dukanmu a nan, duk wanda ya shiga aljanna, gidan shi na aljanna, arzikin da aka gina masa gidansa na aljanna ya fi arzikin da yake duniya, ya fi arzikin da yake Dubai, ya fi arzikin da yake Europe, ya fi arzikin da yake Asia, ya fi arzikin da yake ƙasar Larabawa. Ku duba ɗakin Ka'aban nan, sarakuna sun sha kawo kyautan gold ana ajewa a cikin ɗakin Ka'aba. Amma gidanki guda ɗaya kina Afirka, ana ganin ki ba ke ba kowa ba, mutane suna ganin ki. To amma a wajen Allah in ki shiga aljanna ke kowa ne. Arzikin da yake yake gidanki da aka gina na aljanna ya fi arzikin da yake cikin ɗakin Ka'aba, ya fi arzikin da yake America, ya fi arzikin da yake ƙasar Larabawa, ya fi arzikin da yake Afirka. Gidanki na aljanna, faɗin gidanki na aljanna, Ibnu Qayyim Aljauzi ya ce faɗin shi kama ardu haka arbi samawati.
Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum.
Ku yi gaggawa ga neman gafaran Ubangijinku.
Wa jannatin arduha as-samawati wal ard.
Faɗin aljannan ya kai faɗin sammai da ƙasai, inji Allah.
Uiddat lil muttaqin.
Allah ya ce mun tanade ta ne ga masu bayi masu bin dokokin Allah.
Alladhina yunfiquna fi sarra'i.
Su ne waɗanda suke ciyar da dukiya.
Fi sarra'i.
Na'am.
Wad-darra'i.
Suna ciyar da dukiya a cikin kunci, lokacin ana wahala, ana masara yayi tsada, shinkafa yayi tsada, basmati yayi tsada, taliya yayi tsada, makaroni yayi tsada, spaghetti yayi tsada. A lokacin da ake jin wahalan, to su suna ɗaukawa su ciyar, ba su ɓoye ba, ba su aje a warehouse ɗinsu ba, ba su aje a store ba, sun fito sun ce a ci, talakawa su ci, mata su ci, maza su ci, miskine su ci, fakire su ci, almuka ɗaufi safari su ci, zawarawa su ci. Ina da kyau ku dinga taimakon zawarawa.
Suna ba mu mutane tausayi.